To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Ji Ismail Ali shine shugaban ƙungiyar Hamas da ke yankin Gaza. Ɗazu nan ya fito ya bayyana wa duniya cewa akalla Falasɗinawa 324 ne Isra'ila ta kashe a ƙasa da awoyi 24, a yayin da 126 daga cikinsu suka kasance yara. A jimlice kuma 2,215 ne Isra'ila ta kashe, waɗanda ta jikkata sun kai 8,714. Dubban Falasɗinawa na ci gaba da tserewa yankin Gaza domin ƙauracewa wato irin rubdugun da Isra'ila ke shirin yi wa yankin, wato domin zakulo mayaƙan ƙungiyar Hamas. Falasɗina na tserewa ne daga arewacin birnin zuwa kudanci kamar yadda Isra'ila ta umarce su da yi. Wannan dai ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta cewa ta yi taka tsantsan, inda ƙasashen duniya kuma ke ci gaba da yin kira kar ta ce za ta maimaita abin da aka yi mata a lokacin Hitler. Dubban masu zanga-zanga ne wato daga ƙasashen Larabawa suka gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. An bayyana cewa ko a birnin London mutane sun yi dandazo, a Tehran sun ɗaga tutuna, tutoci da kuma tutar ƙasar, inda suke kiran mutuwa ga ƙasar Isra'ila. Sojojin Labanan sun zargi ƙasar Isra'ila da kashe wani ɗan jaridar ƙasar Labanan mai yi wa kamfanin dillancin labaran Reuters aiki tare da jikkata wasu da dama, inda ta bayyana cewa biyu daga cikin waɗanda suka jikkata ma'aikatan AFP ne. A jiya Juma'a ne a yankin kudancin ƙasar Labanan makiya Isra'ila suka harba roka akan wata mota farar hula da take ɗauke da 'yan jarida, kamar yadda rundunar sojan ƙasar ta Labanan ta tsegunta. A yayin da ake ci gaba da samun ƙarin masaya tsakanin ƙasar Rasha da Koriya ta Arewa da ba a taɓa ganin irinsa ba, ƙasar Amurka ta ce ta hangi jigilar harsasai da makamai masu tarin yawa da Koriyan ke yi zuwa arewacin ƙasar Rasha. Amurka ta zargi ƙasar Koriya ta Arewa da zuge dukkanin wani takunkumi da aka ƙaƙaba mata na haramta sai fitar da makamai zuwa ƙasashen duniya. Amurka ta haƙaƙe cewa makaman da Koriyan ta Arewa ta fitar sun isa a fagen dagar ƙasar Rasha da Ukraine ne, inda ta buƙaci ƙara tsaurara matakan takunkuman karyar tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Koriya. A yau Asabar 14 ga watan Oktoba kuma gwamnatin 'yan kwadagon ƙasar New Zealand da ke cikin miyagun ruwa ta bayyana murabus ɗin, wato tun bayan murabus ɗin da tsohuwar firaministan ƙasar Jacinda Ardern ta yi yau da watanni 10 da suka gabata, ta amince da ta sha kayi a zaɓen majalisun dokoki da aka gudanar a gaban haɗin gwiwar jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi da Chris Luxon ke jagoranta. Wato a ɗaya ɓangaren kuma a kashe-kashen da rushe-rushen gine-gine da suka haɗu da rushewar tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da wakana bayan share tsawon watanni 6 ana gwabza faɗa a ƙasar Sudan. A cewar hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF, kuɗaɗen shiga da ƙasar Sudan ke samu za su fuskanci koma bayan kashi 18 cikin 100 a wannan shekara. Al'amarin da ke nuna cewa giɓin ya daɗa yawa a ƙasar da dama can mawuyacin halin tattalin arziki ke damunta. To ranar 15 ga watan Oktoba ko Abrilun da ya gabata ne aka fara gwabza yaƙi tsakanin rundunar sojan ƙasar da mayaƙan sa kai da ke ɗauke, wato da ke kai ɗaukin gaugawa na FSR da Janar Muhammad Hamdan Daglo ke jagoranta, al'amarin da ya jefa ƙasar ta Sudan a cikin bala'i. A ƙasar Mali, Idrisa Sanogo da gungun 'yan tsagera da ke ɗauke da makamai da sunan jihadi suka sace ya mutu, yana tsare ga hannun 'yan ta'adda. Gungun mayaƙan da ke ikirarin jihadi ne a jiya Juma'a suka bayyana rasuwar, suka tabbatar da rasuwarsa, wato sanarwar kuma da aka tabbatar da ita. Idrisa Sanogo da ya lokacin rayuwarsa ya kasance kantoman yankin Gurmara Rus da ke cikin yankin Timbuktu. Ƙungiyar JNIM ta tabbatar da cewa ya mutu ne, ba wai kashe shi aka yi ba, a mutuwar Allah da Annabi sakamakon rashin lafiyar da ya fama da ita a hannunsu. Shahararren gidan aje kayayyakin tarihin na Louvre da ke ƙasar Faransa, wato ya fi wato mafi girma wurin aje kayayyakin tarihi a duniya, a yau Asabar ƙofarsa ta kasance a rufe.
Wato sakamakon barazanar tsaro da aka fuskanta, a yayin da aka faɗaɗa ko kuma faɗakar da gwamnatin Faransa cewa akwai barazanar tsaro, gwamnati ta ba da umarnin rufe wannan wato katafaren wuri na aje kayayyakin tarihi da ke samun masu ziyarta miliyoyi a kowace shekara. Shugaban ƙasar Armenia ya saka hannun tabbatar da yarjejeniyar Rome ta kafa kotun duniya bayan wata takaitacciyar muhawara kan shirin da ya haifar da ta da jijiyoyin wuya tsakanin wato ƙasar da ƙasar Rasha da ke kasancewa wato aminan ƙawance wato da na kusa a baya. An dai bayyana cewa wannan mataki da ƙasar Romania ko kuma Armenia ta ɗauka zai iya haifar da gibi a baraka kenan a tsakanin ƙasar ta Rasha da ƙasar ta Armenia da ke ci gaba da samun kusanci ga ƙasashen yammaci makiya ga ƙasar ta Rasha.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a daɗa danna mana alamar ƙararrawa.